Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Jirgin sojin Najeriya ya yi kuskuren lugudan wuta kan sojojin ƙasan ƙasar. Rahotanni daga Najeriya sun ce akasarin sojojin da suka mutu sakamakon harin Boko Haram a Mayok da ke jihar Borno sun mutu ne sakamakon harin sama da jirgin Najeriya ya kai musu cikin kuskure. Bayanan da ke zuwa na nuna cewa yayin da wasu daga cikin sojojin suka rasu sakamakon artabu da mayaƙan Boko Haram, akasarinsu sun mutu ne sakamakon harin da jirgin sojin ya kai musu, kamar yadda jaridar Daily Trust ta bayyana cewar ana ta yada faifan bidiyon har zuwa kafafen sada zumunta. Kakakin rundunar sojin saman Najeriya, Edward Gatwech, ya shaidawa jaridar cewar shi ma ya ga faifan bidiyon, amma har yanzu bai tabbatar da ingancin lamarin ba. Jami'in ya ce za su gudanar da bincike, idan sun tabbatar da sahihancin bidiyon za su ƙaddamar da bincike kan lamarin. Wannan shi ne ƙazamin hari na baya-bayan nan da ya ritsa da sojojin Najeriya wanda ya afku a arewa maso gabashin ƙasar. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kar ka manta ka kasance da Hausa Magic TV domin samun labarai na gaskiya a koda yaushe, a koda wani lokaci. Jirgin sojin Najeriya ya yi